شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu mai albarka na Maraba da Ramadan, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga gidan talabishin na Alwisal ɓangaren Hausa. A yau da taimakon Allah za mu tattauna ne akan wato ci gaba da magana da muka fara akan falalar wannan azumi na wannan wata na Ramadana mai albarka. Cikin daraja da ɗaukaka da matsayi da Allah ya ba wannan wata, wata ne wanda yake kankare zunubi ga bawa, ko da mutum bai yi istighfari ba, bai buɗe baki ya ce ya tuba ga Allah ba saboda laifin da ya yi, to azumi yana yafe masa ko yana kankare masa laifinsa. Ashe wannan kadai ya isa ya sa mu ƙara himma, mu zage dantse wajen ƙara ƙoƙari akan riko da wannan azumi da kuma biyayya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala daidai gwargwado akan wannan umarni da aka yi mana. Hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fitnatul rajuli fi ahlihi wa malihi, fitinar da ɗan adam yake gamuwa da ita akan iyalansa, fitinar ɗan adam yake gamuwa da ita akan dukiyarsa, har ma wa jarihi da maƙocinsa, abubuwan da duk za gamu da su na fitina akan dukiyarka, akan ainihin wato iyalinka, da fitinar da za ka iya gamuwa da ita akan maƙoci. In Allah ya jarabe ka da maƙoci wanda yake ba na ƙwarai ba, Allah ka ba mu maƙota na kirki. Manzo ce tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqa, sallah da azumi da sadaka suna kankare wannan fitina da bawa zai iya gamuwa da shi. Ashe wannan yana nuna mana azumi ya shiga cikin jerin gwanan abubuwan da suke suna taimakon bawa su yaye masa wato fitina da yake ciki na waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin a cikin sahihinsa. Daman dai buƙatar maje haji sallah, duk mai azumi babban buƙatar sai samu jin ƙai da rahamar Ubangiji. So yayin da mutum zai yi azumi, Allah ya yafe masa, ya samu kankaran zunubi akan dukkan matsaloli zai gamu da su a rayuwa, ai kaga riba ta yi riba, an samu tawfiki, an samu dacewa. Ya kai dan uwana mai azumi ko mai niyyar azumi, kada ka manta da muhimmancin yin umra, kamar yadda muka tattauna kaɗan a cikin jawaban da suka gabata. Umra a cikin azumi wannan abu ne wanda yake yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Hadisi ya zo ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa yin umra a cikin watan Ramadan, umratun fi Ramadan, umra a cikin watan Ramadan ta'dilu hijja, daidai yake da aikin hajji, kuma aikin hajjin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wai aikin hajji kaɗai ba, a'a, aikin hajji ma a rubuta ma kamar kayi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da nan ake kira ga masu hali waɗanda Allah ya rufa musu asiri, bayan ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da taimakawa mabukata da aka yi, to kuma a tanadi kuɗi a yi biza a je a yi umra. Shi yasa za ka ga wannan ƙasa mai alfarma tana cika da watan Ramadan saboda muhimmancin yin umra a wannan wata mai albarka. To amma jama'a, mu lura da wata ɗabi'a da al'ummar mu suke da ita. Wannan umra ta Ramadana yanzu ta zama al'ada.
Ta zama yayi, ta zama umrar kecere ni. Me yasa ba zan je ba alhali wani ya je? Ai wallahi tunda wani ya je ni ma sai na je. Har zuwa ake a haɗu a wani wuri sai ana buga waya ana cewa ina wane, sai a ce wane bane yana ƙasa bai taho ba, a fashe da dariya. Ba a damu da sallah ba, ba a damu da ainihin wato istighfari da dawafi da neman afuwar Ubangiji ba, sai ga mutum kawai ya ƙare a yawace yawace da siye-siye da ciye-ciye da hira da abokanai da wasu abubuwa waɗanda ba su da kyau, da yawace-yawace da mata, da shiga manya-manyan shaguna ana kallo, da manya-manyan gine-gine ana ɗauke kewa, alhali mutum ya ce ya tafi umra don ya samu lada na ibada. Haramun ma wani baya zuwa, kuma bai ɗauke shi wani wuri ne mai muhimmanci a gare shi ba. So jama'a, wannan gaskiya ya zama asara kenan. Duk mutumin da yake zuwa umra dan a ce ya je, ko yana zuwa umra dan ya buɗe ido ya shakata, to wannan bai da ladan umra. Ana yin ta ne don Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt. Lalle sallah da ibada duka gaba ɗaya, Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu ina yi ne don Allah. So jama'a, mu daina alfahari. Wani yana yi ne alfahari. Mutum ya je ya tara kuɗi, ya canja daloli, ya yi ta kashewa, alhali a gidansa daidai da iyalansa bai bar musu abin da za su yi buɗe baki wadatacce ba wallahi. Nawa nawa ne waɗanda suke tafiya umra ba su iya ba wa maƙotansu dibino ba ma. Nawa nawa ne waɗanda suke tara kuɗi su tafi umra ba su iya ciyar da maƙotansu taimaka musu ba. Wallahi da mutum ya tafi irin wannan umra da ake zuwa ana yi alfahari da kecire ni da nuna cewa ni mai kuɗi ne, wallahi gwanda mutum ya haɗa kuɗin ya sayi buhunan shinkafa, ya sayi buhunan masara, ya sayi kayan abinci, ya bi gidajen maƙotansa talakawa ya raba musu. Wallahi shi ya fi masa alkhairi akan ya je kashe kuɗinsa ya hau jirgi ya je dawo. Yau da yawa idan da za ka je da Ramadan ɗin nan ka je ka tarar da mutanenmu a harami ɗin nan, abin zai baka mamaki. Ba za ka ɗauka cewa umra aka zo ba. Wuri ne kawai na nuna riga kawai, alfahari da riguna, alfahari da fararen mata. Kowa ya ɗauko matarsa ba za ta sa hijabi ba, balantana niƙabi, daman ba a damu da shi ba. Mutum ya ɗauko ta ya zo suna yawo da ita ana kallon su, a zo a je a siyo abinci a buɗe a gaban mutane ana ci, shikenan kawai. Alhazan birni abin da ake sha'awa kenan. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. So da annabi ya ce umra a Ramadana daidai take da umra da ni muna tare, inji annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya umra kamar ya yi umra da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi aikin hajji kai afwan tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. To ba yana nufin umra ta alfahari ba, ba yana nufin umra da mutanenmu suke yi na ainihin nuna cewa muna da shi ba. A kiyaye wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan wannan, yan uwana musulmi, mu sani wannan wata na Ramadan wata ne mai albarka, wata ne mai alheri, shi yasa Allah a cikin sa ya saukar da Alqur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Shine wata da Allah ya saukar da Alqur'ani a cikinsa. A cikinsa aka saukar a goman ƙarshe, sannan a goman ƙarshen aka saukar a daren Lailatul Qadri. Ashe wannan kaɗai ya ishi wannan wata ya zama mai alfarma da falala, kasancewa Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. To shi yasa kenan wata ne na kira akan shiriya, kenan wata ne da yake zaburar da mu akan me? Yawaita karatun Alƙur'ani da ibada. Wanda ya fi kowa morewa a watan Ramadan shine wanda ya shagaltar da kansa da yawan karatun Alƙur'ani, ya karanta ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wanda Allah bai ba shi iko da daman karance Alƙur'ani dukansa ba, to ba laifi zai iya karanta wani abu da ya sauƙaƙa, abin da Allah ya hore masa ya ta karanta a cikin wannan wata ɗin. A nan nake jan hankalin mutane masu dogon bacci a watan Ramadana ko karanta Alƙur'ani.
Masu hira a watan Ramadana, ku karanta Alƙur'ani. Ɗauki Alƙur'anin ka kai wa kanka wuridi. Izo nawa za ka karanta kullum? Sau nawa za ka yi sauka a cikin wannan wata mai albarka? Tunda mun karanta da ku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kansa mala'ika Jibrilu yana zuwa ya tarayya da shi suna karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Ba lokaci ne na jin kiɗa ba, ba lokaci ne na kallace-kallace ba, ba lokaci ne na sauraron waƙe-waƙe ba, ba lokaci ne na hira da mata ba, ba lokaci ne na tafiya yawo don rage yini ba. A'a, lokaci ne na ibada. Ana so mutum ya yawaita yin ibada da bauta Allah a ciki. Allah ya ganar da mu. Bayan wannan akwai hukunce-hukunce da suke da alaka da azumi wanda mai azumi ya kamata ya lura da su, ya kula da su kamar haka. Na farko dai malamai sun faɗa wajibi ne mai azumi ya kiyaye wasu abubuwa kamar haka. Kamar misalin yawan tauna. Ba a son mai azumi ya zamanto yana yawan yin tauna ko me kuwa. Kullum a ji kana tauna, don duk lokacin da kake yawan tauna to za ka haɗiye wani abu. Bayan wannan an ce mai azumi ya nisanci ɗanɗanar wani abu, ko ɗanɗanar ɗaci, ko ɗanɗanar zaƙi, ko ɗanɗanar bashi, ko ɗanɗanar miya ma. Malamai suka faɗa a nisanci wannan, don zai iya jawowa ko ibayu zuwa ga karya shi azumin. Sannan mai azumi wajibi ne ya nisanci tauna abinci wa yaro. Akwai iyayen da suke ɓare rake, suna azumi su ɓare wa yaro rake, ko kuma a gutsura wa yaro masara, ko a karya wa yaro ƙashi, ko a ɓare masa goruba. Alhali mutum yana azumi kuma yana sa wani abu a bakinsa yana ba wa yaro, wannan shi ma akwai haɗari, ba daidai ba ne. Ko wani abu da yaro ba zai iya tattaunawa ba, mutum ya sa ya gutsutsura tattauna a bakin sai ya ɗauko ya bashi, akwai haɗari, don kuwa lallai zai iya yiwa mutum ya wuce. Mai azumi wajibi ne ya kiyaye saka kwalli, musamman kwalli da zai bayu zuwa ga wucewa har zuwa maƙogwaransa. Malamai sun ce ba a son a yi wannan. Sannan akwai waɗanda suke da ɗabi'a ta mu'anaka da yawan rungumar iyalinsu, ko iyalinsu rungume su, ko ana zaune ko an yi abu na dariya, wannan shi ma a nisance shi saboda abin da zai iya biyo baya. Da waɗanda suke sumbantan junansu, shi ma da azumi malamai sun ce a nisance shi, duk da cewa na Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ruwaito hadisi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sumbantanta kuma yana azumi, amma fa ta ce ba kamar irin ku ba ne ba, waye ya isa ya kiyaye sha'awarsa kamar yadda annabi yake kiyaye sha'awarsa? Duk abin da zai kai zuwa ga tayar da sha'awar ɗan adam, to mai azumi wajibi ne nisance shi. Kamar misalin kallon fima-fimai, kallon mata, kallon kaɗe-kaɗe da raye-raye, buɗe takardu da littattafai na magazines da na littattafai da suke bayani akan hotuna na mata ko wani labari, littattafai na soyayya da mata suke karanta ko wanda maza suke karantawa, shi ma wajibi ne mu nisance shi saboda yana da itharatu shahwa, yana tayar da sha'awa. Da duk abin da mutum zai ji ko ya gani ko ya taɓa ko ya sansana wanda zai iya jawo masa sha'awa ta tashi, falyajtanibhu as-sa'imu, wajibi ne mai azumi ya nisance shi. Mai azumi wajibi ne ya nisanci kaiwa matuƙa wajen kuskuren baki da shaƙa ruwa a hanci. Yawan sa ruwa a baki mutum yana wasa da shi yana da haɗari da azumi, dan zai iya wucewa. Kamar yadda kuma annabi ya ce a hadisi sahihi, wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'ima. Mai alwala ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa a hancinka idan kana alwala, sai dai in azumi kake. Kaga wannan hadisi yana nuna mana idan mutum yana azumi to ya bi a hankali kenan, illa an takuna sa'ima. Akwai abubuwan da suna lalata azumi, wajibi ne mutane su san su don kada mutum ya zo yana yin ishirwa ba tare da Yana samun lada a wajen Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Abu na farko da malamai suka yi ijma'i a kansa wanda yake yana ainihin wato ɓata azumin mutum shine abin da ya shafi jima'i. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana cewa la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafan anna man jama'a fil farji fa anzala aw lam yunzil annahu yufsidu sawmahu idha kana amidan wa qad dallat al-akhbaru as-sahiha ala dhalik. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a yana faɗa cewa la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafan, ba mu san wani saɓani ba a tsakanin mazuwa ilimi cewa duk wanda ya yi jima'i da mace filfarji a gabanta, ya yi inzali ko bai yi inzali ba, ya fitar da mani ko bai fitar da mani ba, to wannan azuminsa ya lalace idan dai da gangan ya yi, kamar yadda hadisai sahihai suka tabbatar da haka. Ko matarka ce ta aure ka kusance ta da watan Ramadana, azumin ka ya lalace. A nan nake faɗa, nake maimaitawa cewa maza su ji tsoron Allah su nisanci matansu a watan Ramadan da rana, musamman sababbin aure. Kaga amarya, kaga ango, to ku bi hankali, ku yi taka tsantsan. Da yawa ana samun yawan fatawoyi da yawan kawo koke-koke: "Malam, wallahi sabon aure ne muka yi, al'amura dai sun zo, an samu ɗan sakaci da kuskure, wasa ya zo ya shiga tsakaninmu, mu ba musamman me ake ciki ba, sai daga baya dai muka farga muka fahimta." Subhanallahi alazim. Ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ka nisanci mace koyaya kake da ita soyayya. Sabon aure lalle ai nesa nesa. Kada mutum ya zamanto yana kusa da matarsa. Wani tsofan auren ma fitina ce da shi, ko tsofan aure ne fitina ce da shi, to kai nesa da ita. Ke ma in kin san mijinki mai yawan sha'awa ne, kar ki kusance shi. Ko wani abu za a yi nesa nesa, dan zai iya masa illa ya lalata mai azumi. Kai ma idan ka san matarka mai yawan sha'awa ne, sha'awanta yana yawan tashi, ka nisance ta, dan ba mamaki wannan din ya zo ya mata illa. Mu kiyaye wannan, mu lura da wannan, dan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Da waɗanda ba sa tsoron Allah suna amfani da damar da suka samu na cewa matansu matansu ne, suna zuwa suna karya musu azumi. Ni da na an sha mun fatawa dangane da namijin da ya je lalata azumin mace. Wata ta kawo kukan cewa mijinta haka yake zuwa ya lalata mata azumi. Akwai wanda matansa huɗu ne, amma wallahi kullum sai ya zo da Ramadana ya lalata musu azumi. Wannan wani irin abu ne wannan? In an yi magana ce ai nasa ne halal, to naka ne halal, amma da rana haram ne a gare ka a watan Ramadan. So aljima' bi ijma'il ulama, lalle da ijma'i na malamai cewa yana lalata azumi, kuma duk wanda ya yi shi da azumi fi nahari Ramadan alaihi kafara, akwai kafara akan shi. So yana da kyau mu kula da wannan. To menene hukuncin wanda ya yi jima'i ya kusa da mace ainihin wato da kuskure, ko yana mai mantuwa, ko aka tilasta masa? Malamai suka ce wanda ya sadu da mace ta hanyar an masa tilas, ko kuma ya manta, ko kuma ita mace tana bacci wani ya je mata tilas ya sadu da ita, kaga dai an da yi jima'i, suka ce azumi bai karye ba, saboda Allah ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu wa ala alladhina min qablina. Dan babu taka, baka da iko, baka da dama, abin a dole ya zo maka, a danne mutum a yi luwaɗi da shi, azuminsa bai karye ba. Ko mace, wal iyazu billah, a tilasta mata a sadu da ita, ita ma dai azuminta bai karye ba. Manzo Allah kuma ya faɗa rufe an ummati al-khata wa nisyan wa ma stukrihu alai. An yafe wa al'ummata abin da suka yi na kuskure da abin da suka yi na mantuwa da abin da aka yi musu tilas. Riwayar kamar yadda Imamu Suyuti ya faɗa, kuma Imamu Nawawi ya ce hadisi ne a sahihi. Kenan wannan yana nuna wadda aka mai tilas ko yana mantuwa ya je yayi, to azumin bai karye ba. Akwai waɗanda suka ce kafara ne babu, amma zai rama ɗaya, dan kan lalle jima'i yana cikin abubuwan da suke karya azumi, wallahu alam. Wanda kuma ya da gangan kun sani To azumi ka ya kare, kafara ce a kansa. To kuma wannan da gangan din, ko namiji ne ko mace, kai malamai suka ce ko dabba ce mutum ya sadu da ita. Ba mamaki misalin wani ya je ya sadu da dabba, ya billah, akwai masu wannan barnan, mutum ya sadu da dabba, to shi ma azumin sa ya lalace. Annabi ya ba da fatawar kafara ta tilas ga duk wanda ya karya azuminsa da jima'i. Wani mutum ya afka wata mace a watan Ramadan, ya nemi fatawar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Sai manzo Allah ce, kana da baiwa da zaka yanta? Hal tajidu raqabatan? Yace babu ya manzo Allah. Manzo Allah ce, hal tastati'u siyamu shahrayn? Kana da damar ikon yin azumin wata guda biyu? Qala la, ya ce ni bazan iya ba, ban da shi, ban da dama. Manzo Allah ya ce fa'atim 60 miskinan, to ka je ka ciyar da miskini guda 60, riwayar Imam Muslim. Wannan shine matakai da shari'a ta tanadar mana ga wanda ya lalata azuminsa. To akwai abin da yake fitowa, yake faruwa na fitar maniyi ga mutum yana azumi. Mai hukuncinsa? Kamar waɗanda suke amfani da hannunsa su fitar da mani, al-istimna bil yadi wal iyadu billah, ko kuma mutum ya sumbanci mace har ya fitar da maniyi, Allah kiyaye. Shi yasa aka hana mu waɗannan abubuwa. Ko da mani na malamai suka faɗa ya fita ne ba ma ta farji ba, in dai maniyi ne mutum ya wannan, to ya fitar da azuminsa daga hanyar wato karɓuwa, azuminsa ya lalace, Allah kuma ba zai karɓa ba. Amma abin da yake kansa zai yi ramuwa ne, babu kafara. Akwai wanda tunani kawai suke yi, mutum kawai sai ya zo ya ta tunani, ya ta tunani, ya tunani, sai ya zo ya karya azuminsa. So shi ma malamai suke cewa bai karya masa azumi ba kai tsaye take, in dai ba ganganta abin yayi ba, saboda Annabi ya ce inna Allah tajawaza li ummati ma haddathat bi anfusuha ma lam yatakallamu aw ya'malu. Allah ya yafe wa al'umma ta abin da ransu ya zance, abin da ransu ya zanta musu, matuƙar dai ba su yi magana ba ko suka yi aiki da wannan. Shi ma dai riwayar Imamu Muslim ne. Bayan wannan akwai ɗabi'a ta mata da ake ce da ita musahaka, mace ta zakewa mace, mace ta sadu da mace. Malamai suna faɗa cewa musahaka ɗin nan suna ainihin wato yana karya azumi. Yan lesbians su ma suna karya azumi yin haka ɗin, wal iyazu billahi, mace ta je ta zakewa mace. Kuma a nan nake jan hankalin mutane masu kallo cewa wallahi Allah Allah, lokaci yayi da ya kamata mu sa ido da lura akan iyalanmu gaba ɗaya da 'ya'yanmu. Jama'a, lokaci yayi, zamani ya kai, maɓarnata sun yi yawa. Ka ga mace da kamalanta da mutuncinta, amma tana da ƙawaye da suke irin wannan. Mace ta danne yar uwarta mace su yi barna, kuma har inzali suke. Shi yasa malamai suka ce duk mace da ta kusanci yar uwarta mace, aka fitar da wani abu ya fita na sha'awa, to azumi ya riga ya kare. La ilaha illallah. Wannan ɗabi'a, wannan hali, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Akwai ramuwar azumi guda. Ana samun mata suna bi gida-gida suna ƙulla ƙawance da 'yan uwansu mata don yin wannan ɓarna. Mutum iyalinsa tana gida a killace a mutunce, amma a shigo har gidansa a lalata masa iyali. Shi yasa wajibi ne waɗanda suke barin gidansu a buɗe kamar tasha, kowa yana shiga gidanka, baka da tsari, to lokaci yayi da ya kamata ka yi wa gidanka tsari. Lalle ka sa gidanka ƙofa ka rufe, kuma kar ka yadda ka bari matarka tana muƙamala da kowa, ba daidai ba ne. Kuma a matsayinka namiji wajibi ne, kuma yana da kyau ka san su waye ƙawayen matanka. Ya kamata ka san su, dan bai kamata ta rinka ƙawance da waɗanda kai baka san su ba, ballantana kuma ka ce ka yadda da su ko baka yadda da su ba. Yawan fita, yawan alaƙat, irtibatat, shige da fice, wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske akan matar aure. Yanzu bi suke suna sayar da al'aura ta namiji. Akwai wani mai gida da ya kawo mun kuka ce, malam, ya kamata a rinka wa'azi, a ci gaba da faɗakar da mutane. Yanzu ana samun shaguna suna siyo al'aura ta namiji, wal iyazu billah.
Ana bi ana sayarwa mata, matan da mazajen suka yi doguwar tafiya ba sa nan, sai su sai wannan al'aura ta namiji su ta amfani da shi sun biya buƙatar su. Kuma abu mai ciwo, akwai waɗanda suke amfani da wannan a watan Ramadana da azumi da tunanin cewa ai tunda ba mutum ne ya sadu da su ba, ai ba komai, shi ma azumi ya lalace. Akwai wanda ake amfani da shi da wutar lantarki, akwai wanda ake da shi manually haka da hannu ake amfani da shi. Kamar yadda kuma akwai inda ake sayar da al'aura ta mata, wal iyazu billah. Namiji ya je ya siyo al'auran mace, ko ya je ya siyo mace ma ga baki ɗayanta amma ta roba, ya ajiye ta, ya lulluɓe ta, ya ci gaba da barna da ita. Jama'a, fa aina tazhabun? Ina muka tunkara, ina za mu je? Ba dole Allah maɗaukin sarki ya yi fushi da mu ba a cikin wannan mummunar ɗabi'a da muke aikatawa? Me ya jawo mana wannan? Saboda koyi da rayuwa ta turawa da rashin tuntuɓar addini akan abubuwan da muke aikatawa. Yasa annabi ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum, wallahi za ku bi hanyar magabatanku cikin Yahudu da Nasara, taƙi bayan taƙi, taku bayan taku. So wajibi ne mu kiyaye wannan. Ana samun wannan musahaka din. Jama'a, cikin abubuwan da suke lalata azumi, almuftirat, akwai ci da sha. Wanda ya ci ya sha, azumin sa ya kare. Saboda Allah cewa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswad min al fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Wannan ayar dalili ne cewa cin abinci ai yana kare azumi, tunda Allah ce ku ci ku sha, ku ci kuna sha, ba azumi kenan har sai bakin zare ya bayyana daga farin zare, ko farin zare ya bayyana daga bakin zare. Ana nufin alfajr sadiq, alfajr sadiq wal kadhib kenan. Idan mutum ya kasance kuma da mantuwa ne ya ci ya sha, to wannan hadisi ya tabbata sahihi ingantacce, riwayar Imam Bukhari da Muslim. Manzo Allah na cewa idza shariba ahadukum ko idza akala ahadukum aw shariba nasiyan falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. A wata riwayar man akala aw shariba nasiyan fala yuftir fa inna ma huwa rizqun razaqahu Allah. Duk wanda ya ci ya sha yana mai mantuwa, ya ci gaba da azumin sa in dai da mantuwa ne. Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. To amma malaman malikiya suna da wani abin da ake ce da shi saddu zari'a, toshe kafar barna. Suka ce duk mutumin da ko mantuwa ya yi ya ci ya sha, to akwai azumi ɗaya a kansa, inda gangan ne kuma kafara, amma in mantuwa ya yi to sai ya rama. Sauran malamai ne suka ce ba sai ya rama ba, tunda annabi ya ce fal yutimma sawmahu, ya cika azuminsa. Na'am, zance mafi inganci in dai mantuwa ne to kawai ka ci gaba. Kenan mantawa, mutum ya manta sai da ya je wani wuri ko kasuwa ko shago ya tsuguna aka ba shi girki ya gyare abincin nan tas, sai da ya gama ya sha ruwa ya gyatsa sai tuno ab ashe fannin azumi. Sai kai wa Allah godiya, Allah ya ciyar da kai ya shayar da kai, wato riba ce ta kafa ka samu. Ka ci gaba da azuminka kuma lami lafiya azuminka ba abin da ya same shi. Haka sunna ta tabbatar. Allah ya ganar da mu. Akwai abubuwa da suke iya wucewa cikin mai azumi, wato yayin da ya bar bakinsa a buɗe, ya sani ko bai sani ba. Malamai suna cewa ana samun abubuwa da suke wuce a cikin cikin mutum, ko ta hanci ko ta dubura da sauransu, ko kuma a soki mutum ta nan wani abu ya zo ya shiga jikinsa, ko a fasa mutum kai a tsaga masa kansa, a wajen zuba magani ciwo ya ratsa ya shige shiga baki ɗayansa har ya shiga cikinsa. To wannan malamai suka ce ya ɓata mutum azumi, saboda an shigar da wani abu cikin ciki wanda kuma ba a so a shigar da wani abu a cikin ciki. To me za mu ce dangane da mutumin da ya buɗe bakinsa ha yana hamma sai kuda ya zo ya wuce kawai? Ina ruwan wato ƙofar gari kenan. Wani ya buɗe bakinsa bai yi lissafi ba, yana buɗewa kawai sai kuda ya zo ya wuce directly kawai. Yanzu a nan wani abu bai shiga ba ko ya shiga, akwai abin da ya shiga. To me hukunci wannan? Malamai suka ce shigar kuda da zai wuce, tunda mutum ba da nufin sai yayi ba, ba zama yayi ta cin kudaje ko yana haɗewa ba, bai karya masa azumi kuma bai zai ƙara masa ƙoshi ba. Haka kuma iska, ƙura Da take tahowa daga wani wuri, ko mutum yana aiki a wurin kura, ko yana aiki wajen siminti, ko yana aiki wajen gini, ko yana aiki wajen tono, ko yana aiki wajen gari, duk wani wanda zai ta wuce masa yana shiga bai karya masa azumi ba. Sai dai an ce an fi so a sa wannan abin da yake rufe baki din da hanci, zai taimaka ƙwarai. Bayan wannan, mutumin da ya zo mace ta sumbance shi bai sani ba, ya dawo daga tafiya ne, matarsa kawai ta sumbance shi, waliyadu billahi tana sumbantansa kawai sai ya fitar da wani abu ba tare da nufi ba. To shi ma malamai nan suka ce azumin su bai karye ba tunda ba tare da yayi nufi ba ne ba. Ko kuma mutumin da ya ainihin wato yawu ya zo wuce masa, yawun bakinsa ne ya zo wuce masa ya haɗiye, shi ma azuminsa bai karye ba. Amma wanda ya yi kaki na majina ya kako ya tara shi sai ya haɗiye shi, wannan malamai suka ce azuminsa ya karye. Wasu malamai sun ce yawu in dai mutum ya haɗiye yawu komai yawansa bai karya mutum azumi mutum da daman dole mutum ma yana haɗiyar yawu. Akwai abubuwa da mutane suke wasa da su amma kuma suna lalata azumi wanda ya kamata mu san su. Misali, mutum ne zai zo ya yi sahur ya ci nama, sai ya bar guntu-guntun nama a bakinsa, sai da rana ko da yamma ya zo yana ɗan sakace sai wani ɗan guntun nama sai fito, bai sani ba kawai sai ya gyare shi ya cinye shi, ko kuma kawai ya zo yana kuskuren baki ya haɗiye da ruwan da sauran nama, to shi ma wannan azumi ya lalace. Da waɗanda suke zuwa majina sai su kaki, mutum ya yi kaki gashi nan fa da gudansa yana jinsa a baki, mai kun ya tura ya fitar da shi waje ya zubar sai ya daɗa aika shi, to shi ma wannan azumi ya lalace. Daidai yake da kuma wanda ya ƙirƙiri amai da gangan, wanda ya ƙirƙiri amai da gangan shi ma yayi, malamai suka ce azumin sa ya lalace. Imamul Khattabi yake cewa la khilafa baina ahli ilmi fi anna man zara'ahu alqai'u la qada alaihi. Babu saɓani wanda amai din ya rinjaye shi, kaga wannan zara'ahu rinjaye sa yayi, wannan ba komai, azumin sa bai abin nan ba, bai kare ba. Amma man istaqa'a amidan alaihi alqada, wanda ya kirkiro amai da gangan, to wannan kam lalle akwai ramuwa a kansa. In dai mutum da gangan ya kirkiri amai, to gaskiya sai ya yi ramuwa. A Ibn Hazm ya faɗi wannan da Imam Munziri suka ce ijma'i ne na malamai. Sannan akwai matsala ta kafo da muka fara tattaunawa a kanta. Akwai saɓanin malamai dangane da abin da ya shafi kafo. Abin da mu faɗa ba wancan lokaci, maganar Sheikh Fauzan, Fauzanun Fauzan, Allah ya masa rahama, Allah ya daɗa tsare shi, ya ce fitar da istikhrajud dami min as-sa'imi bi hijamatin aw fasdin, wanda zai cire ainihin wato jini a jikinsa ta hanyar kafo, ko a tsaga jikinsa a fitar da wani jini, ko wanda yake bayarwa, waɗanda suke zuwa suke ba da jini saboda 'yan uwansu ba su da lafiya, saboda isaf marid da sauransu. Wannan shi ma malamai suka ce Allah musu rahama, kamar da shi Sheikh Fauzan din ya faɗa cewa azumin mutum ya karye. Wannan fatawar karya azumin kenan, cewa azumin yana karyewa saboda yin wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi kuma ya ce dalilin da yake nuna wa mutane cewa ko hujjar nuna cewa azumi ya karye da yin ƙaho shine da yawan malaman hadisi da na fiqh sun tafi akan wannan ra'ayi. Imam Ahmad, Imam Ishaq, Ibn Khuzaima, Ibn al-Munzir duk sun tafi akan cewa yin ƙaho yana warware azumi. To shi yasa ya kamata mu kula, ana samun wannan matsala, mutum yana yin azumi ya je ya ba da jini wa wani. Ana yawan tambaya akan wannan, me hukuncin wanda ya ba da jini a alhali yana yin azumi? Da yawa malamai sun ce ba da jini din, zare wannan jini yana lalata azumi. Kamar yadda tun da aka ba da fatawar ƙaho yana ɓata azumi a bisa wannan ra'ayi, to kenan cire jini ma a ba wani dan tabarru'i shi ma yana lalata azumi, kamar yadda Ibn Taymiyyah din ya faɗa, Allah ya masa rahama. Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yayi ƙaho yana cikin ihrami kuma yayi yana yin azumi. A wannan riwaya kenan, wa tajama wa huwa sa'im. To malamai sun yi magana akan wannan cewa annabi yayi ƙaho yana yin azumi, to azumin annabi ya karye kenan.
Shi ma koko bai karye ba? Imam Ahmad da waninsa sun soki wannan riwaya din na cewa wa huwa sa'im, cewa da Abdullahi dan Abbas ya ce annabi yayi yana azumi, sun soki wannan riwayar, bata inganta ba, cewa abin da ya tabbata annabi dai yayi ƙaho yana cikin ihrami. Imam Ahmad ya ce bai ma inganta ba, ihtajama wa huwa sa'im wa huwa laysa bi sahih. Wannan riwaya ta cewa annabi yayi ƙaho yana mai azumi, wannan bai inganta ba, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kenan kun ga a karkarewar zance dai ƙaho din yana lalata azumi da kuma fidda jini a jikin mutum. Malamai suka ce saboda tsabar kiyayewa ka'ida, wanda ma ya yi niyyar cewa kamar haka kawai mutum ya ji cewa shi ya karya azuminsa, ana iya samun mutum ya ce shi azuminsa ya ma fasa yin azumi. Duk wanda ya faɗa a ransa ko da bai sha ruwa ba, ya rawaita a zuciyarsa cewa ya karya azumi, to azuminsa ya karye. Suka ce saboda annabi ya ce hadisin Bukhari da Muslim, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dama da niyya ne kake yin azumin, to kuma kayi niyya ka ce ba ka yi. Wani zai ce ka na fasa azumin nan, na fasa, to shikenan ko ya fasa azumi ko ya karye ko da baka sha ruwa ba. Sharaɗin suka ce dole ne a cikin azumi a samu istidamatun niyya, ma'ana niyya ta zamanto ta dawwama tiwalar saum min as-subh ila al-maghrib, tun daga ainihin wato lokacin asubahi har zuwa magariba, ya zama kana musahaban niyya, kana ji a ranka cewa kana yin azumi. Jinin al'ada, jinin haihuwa duk yana karya azumi. Wasu malaman ma suka ce hauka ma tana karya azumi. Wanda yana cikin yin azumi kawai sai ya haukace, to shi ma azumin sa ya lalace. Saboda me? Suka ce ai babu shari'a akan mahaukaci yayi. Dan mahaukaci yayi azumi ba amfani, saboda ai ba a ma kallafa masa aka dora masa nauyin yayi azumin ba. Ridda ma Allah ya tsare mu, ita ma dai tana karya azumi. Malamai suka ce duk wanda ya ridda ya bar musulunci faqad aftara, la khilafa fi zalika. Suka ce saboda azumi din ibada ce, kuma ibada ce ana yin ta a cikin musulunci ne. So wanda yana cikin azumi kawai sai ya ridda, to azumin sa ya karye. Akwai mutanen da shari'a ta ba da dama ba sai sun yi azumi ba a watan Ramadana, dan an ga suna shan ruwa babu laifi, kamar mara lafiya. Malamai sun ba da dama cewa mutum zai iya shan azumi da matafiyi, shi ma dai mutum yana kan tafiya ne ba sai ya yi azumi ba. Akwai malaman da suka ba da fatawar ma cewa daidai da direba da yake tuka mota kullum yana kan hanya, suka ce ba laifi zai iya ainihin wato shan azuminsa, kamar yadda Sheikh Fauzan Allah ya masa rahama ya ba da fatawa, direba ya halatta ya sha azumi ya rama a lokacin da baya yin tafiya. Kullum kenan shi a Ramadana ba ta kansa wajibcin, tunda shi musafir ne, yana da hukuncin matafi. Wannan ra'ayi ne da fahimta na shi wannan shi malami, Allah ya masa rahama, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya tsare shi kai. Shine sa'iqus sayyara kenan. Dan shi ma nan ana yawan tambaya mai hukuncin wanda yake direba ne mai yawan tafiye-tafiye, shin da azumi a kansa ko babu? Na'am, in yayi azumi yayi, in kuma ya sha a bisa fatawar Sheikh Fauzan Allah ya masa rahama ba laifi, shi ma sai ya rama daga baya. To wani zai ce ai to shi bai da ma lokacin rama azumin, kullum shi akan tafiya ke, sana'arsa ce. To wannan abin da ya fi masa shine yayi mai ya haƙura ya ci gaba da yin azumin sa ya daure, dan yin azumin shine alheri a gare shi. Bayan wannan, kamar yadda muka faɗa, da mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa, kamar yadda riwaya ta zo na Aisha ta ce kunna nu'maru bi qada'i sawmi, ana umartar mu da murama azumi, amma ba ma rama sallah. Azumi dai za su rama, amma ba za su rama ainihin sallah ba. Mai mara lafiya da yake da rashin lafiya da wamamme, ba a san zai warke ba, yaushe zai warke, kamar mai ulcer matsananciya, shi ma wannan ba zai azumi ba, zai rinka ciyarwa ne. Tsoho da tsufa ya kai shi wani matsayi, shi ma zai ciyar ne. Mai ciki da mai shayarwa, su ma wannan an ba su dama za su rinka ciyarwa, ba sai sun yi azumi ba. So ya kamata mu san wannan jama'a, yana da muhimmanci. Wasu abubuwa ne da shari'a ta ba mu dama, bai kamata kuma mu yi sakaci da su ba. Saboda yanayi na lokaci, ya kamata mu dakata anan insha Allah ta'ala, sai kuma zama na gaba. Abinda muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe muna neman afuwar Ubangiji. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.